Fuska biyu, kashi na 7. Shi kanshi sanda ya taso ya san ɗan gidan mama ne, shi ne ma ya sa mata mama har ya bi ta. Tuna wannan da ya yi shi ne ya sa ya ƙara sadda kai ƙasa sannan ya ce, "Mama, ai yarinyar nan ƙanwata ce, kada ki damu." Mama ta ce, "Kai ma ba za ka goya min baya ba? Na san ka Faruk, tun da ka taso baka da mugun hali, ita fa ga rashin kunya a gunta. Ran nan Fatima ta ce min har ruwa ta watsa maka." Ya ce, "Ai wannan ya wuce mama, kada ki damu. Yanzu ina take? Dama dan ita na zo in haɗa ta da abokaina. Ni muna da training jibi, gobe jirgin safe zan bi." Shiru mama ta yi, har ga Allah bata so haka ba. Don ta san ko ita ce Abubakar zai auro mai irin halin Asma'u ba za ta yarda ba. Kuɗi ya zube mata sannan ya fita. Ta ce, "Ai ni da ka bar su Faruk, tun da mominka ta hana ka yarda da batuna." Yana fita ya ga Aminu ya zo, suka gaisa sama-sama. Sannan ya shiga rattafo wa Aminu halin da ake ciki. Sai dai bai sanar da shi yawon da Asma'u ke yi ba. Ya dai ce mishi ba ta da kunya kuma yarinya ce ƙarama. Amma ko me kenan su haɗu da dare. Bayan sun yi sallama ya ce wa ƙanwarsa ta shiga gidan Alhaji ta kira mai mara kunyar gidan nan. Yana faɗin haka ta san Asma'u ce, don haka sai ta wuce. A ɗakin Hajiya ta same ni muna kallo. Ta ce, "Asma'u, ya Umar yana kira." Na dafa ƙirji na yi shiru. Hajiya ta ce na je, ban san me kiran yake nufi ba. Don haka yanda nake haka na fita, hijabi kaɗai na saka. Sanda na je na je yana waya da Faridan shi ne, don na ji yana cewa, "Kada ki damu Farida, ki sa a ranki wannan auren da shi babu duk ɗaya ne." Ya ɗan jima yana bata baki kafin daga baya suka yi sallama. Ni dai ko a jikina tun da ban san me yake ciki ba. Ya min irin kallon tsana tamkar ya ga kashi. Ya ce, "Ke ƙazama, je ki canza kaya, ba za ki shigar min mota da datti ba." Ban fahimce shi ba, don haka na ce, "Ni ban gane ba." Ya ce, "Ai ba za ki gane ba." Ya shiga gidansu, ni ma na wuce gida. Har na je ɗakin mu na kwanta, sai kuma na yi wani tunanin kada na yi laifi. Ni 'yar sarkin masu laifi, don haka na je na samu mama. Na ce ya Umar ya ce na canza kaya na same shi, ni kuma ban gane nufin shi ba. Harara ta sakar min sannan ta ce, "Ai da wanda za ku je fati ne ba za ki zo ki gaya min ba." Jin haka ya sa na fita. Shadda na saka, riga da skirt green. Na saci hijabin Hadiza na saka saboda ya fi nawa, tunda ni duk hijabai na babu dogo. Daga cikin zauren gidanmu ina kallon shi yana waya. A raina na ce, Allah mutumin nan mugu ne. Kalli yanda yake wani shan ƙanshi yana ma waya kenan. Shi yasa na tsane shi. Na tsaya a ƙofar gidanmu. Yana gamawa ya dube ni cikin haɗa rai. A raina na ce, don ka ganni da ƙananan kaya ai ba da wani ka ganni ba. Na isa gurin yana ƙoƙarin buɗe mota ya shiga. Sai ga Abba ya faɗaɗa murmushi ganin mu tare, ya ce, "Sai ina haka Umar?" Ya ce, "Zan kai ta ne Abba ta gwada wasu takalma." Abba ya ce, "To Allah ya muku albarka." Gabana ya faɗi, na dai durƙusa na gaida Abba. Ya amsa sannan ya isa gurin motar shi. Ni kam kaina ya kulle da yawa. Ya Umar ya shiga motar shi, ni ma na kama gaban zan shiga. Ya ce, "Kar ki yarda ki shigo min nan, nisa in ki ne, shiga baya." Na shiga na zauna. Allah ba dan ina tunanin kada na koma gida na yi laifi ba da ba zan bi shi ba. Dan dai ni a gidanmu ba ni da ‘yancin yin abu komai ƙanƙantar shi sai a ce na yi laifi. Don kuturin wulaƙanci muna cikin tafiya sai ce min yayi, maza in saukar mishi daga kan sit in tsugunna kada a gan mu tare sunan shi ya ɓaci. Raina ya yi mugun ɓaci, ƙwalla suka soma zubo min. Haka na tsugunna gurin aje ƙafa. Ban san ina muke tafiya ba, sai dai na ji ya kira Farida suna hirar soyayya. A raina na ce, har na tausaya miki, ko wace ce wannan Faridar? Baki san shi ba ne shi yasa. Ai ni da in auri ya Umar gara in mutu ba miji. Can na ji ya kira Dr. Hassan yana faɗa mishi gashi nan zuwa. Ko da motar ta tsaya ina nan inda nake, na fi minti 30 kafin na ji an buɗe ƙofar motar ya ce, "Fito." Ni wannan ma sai na kai ta gurin kawash. Ni dai na fito ƙafafuna duk sun yi tsami. Ya ce mu je, sai ka ce ta Allah ta wani sha zumbulelen hijabi. Fir'auna a zuci Musa a baki. Ban dai tanka ba, yayi gaba na bi shi. A raina na ce, to wa aka kwantar a asibitin? Dan na ga an rubuta hospital. Ofis ɗin da muka zauna ba kowa. Can likitan ya shigo, wani ɗan dogo fari, ya ce, "Kun shigo?" Ya Umar ya ce, "Eh, ga ta nan," ya nuna ni ina zaune can gefe. Likitan ya dube ni ya jima yana kallo na tamkar mai nazari. Har dai na gaji na mishi kallon da yake nufin me kake nufi da wannan kallon. Ya ko gane sai ya ce, "Kaftin, ƙanwarka ta cika tsiwa." Ya Umar cikin ɗaurewar fuska ya ce, "Ka yi abin da muka zo yi." Ai da tsiwa ta tsaya da da sauƙi. Na dubi ya Umar, abin ya soma isata.
Ya wani galla min harara, na sunkuyar da kai. In ya haɗa ran nan tamkar zaki nake ganin shi. Likita ya ce, "To ina zuwa." Ni dai sauraron abin da za a yi kawai nake. Fita likitan ya yi, bai daɗe ba ya dawo ɗauke da allura da sauran tarkace. Ya tsaya gabana kana ya ce, "Kawo hannunki." Ni kuwa uwar tsoron allura, don da amin allura gara na mutu da ciwo na. Haka nakan faɗi idan ba ni da lafiya an ce za mu je asibiti. Amma yau gashi don kuturun wulaƙanci lafiya talau an sako ni a mota za a min allura. Tsawa ya Umar ya min ya ce, "Ki ba da hannunki aka ce." Na ce, "To ni me za a min?" Kai tsaye ya Umar ya ce, "Gwajin ƙanjamau." Na miƙe tsaye da sauri saboda na ji kamar a nan ma za a sa min ciwon. Ya Umar ya kuma daka min tsawa, "Ina zaki?" Na soma kuka ina faɗin ni bani da komai. Ban ƙarasa ba na ji saukar mari, tuni na natsu. Likitan ya ce, "Bi ta sannu." Ya kama hannuna ya sa allurar ya zuƙo jinina. Suka tafi tare suka bar ni ina ta faman kuka. A raina na ce ƙila ma saboda ya tsane ni ne shine zai ƙala min sharrin cuta. Kusan awa ɗaya suna ciki. Sai zuwa can ya Umar ya fara shigowa ya ce, "In na ji kin faɗawa wani inda muka zo, Allah sai kin gane kuranki." Ni dai ban tanka mishi ba. Sanda likitan ya zo ya Umar yana waya, don haka ya shiga 'yan rubuce-rubuce. Bayan ya gama likitan ya ce, "Kaftin, mun yi gwaje-gwaje kamar yadda ka ce, ba mu samu cuta ko ɗaya ba. Wato kaftin, yarinyar nan tana da lafiya sosai. A wannan zamanin da muke ciki samun yarinya mai lafiya kamar ta sai an tona, don a cikin 100 da wuya za a samu 10. Don haka ba ta da ƙanjamau kuma ba ta da sauran ƙananan cututtuka." Ya Umar ya galla min harara, "Wuce ki zauna inda kika zauna ɗazun, Allah ya taimake ki." Ya jima sannan ya fito, ina da gangan ya yi ta wani shegen gudu sai bugewa nake yi da kujeru. Zuwa can na ji mun tsaya sannan fa ya leko ya ce in fitar masa daga mota. Ɗakin mu na shige na kwanta kan gado. Na ɗarsawa raina bani da babban maƙiyi a duniyan nan kamar ya Umar. Ina ruwan shi da ni don bin diddigi zai kai ni gwajin ƙanjamau. A fili na ce Allah ya isa. Sam ko da wasa ban san wai ana shirin aure na bane. Har saura kwana 4, amma duk 'yan gidanmu da yaran sun sani. Sai dai an ce kar su gaya min, don kar mu gudu ni da Suraj. Ba su san yau rabona da Suraj ɗin ba tun ranar fatin nan. Yau ɗin nan Rahama ta zo muna hira ina ba ta labarin musayar jakar da muka yi da Samira Sani. Ban gama ba muka ji sallama na yi shiru. Ni dama ina daga ciki gurin da muke sallah kan sallaya ma nake. Rahama tana daga bakin ƙofa tana kallon waje sai na ji ta ce, "Kai, akwatunan waye wannan? Waye zai yi aure a gidanku?" Na ce, "Nan gidan kuwa?" Ta ce, "Ga akwatuna shida da rabin dozin." Na miƙe na leƙa na koma na zauna haɗi da taɓa baki na ce, "Oho, ƙila na sa'an ina ne, kin san ni yanzu a gidan nan agola ma ya fi ni daraja, komai sai dai in ga ana yi ban sani ba." Rahama ta ce, "Ba haka ba ne, Allah suna son ki, sun fi son su ga kin canza ne." Na ce, "Ba wani so, ai tsantsar tsana ce kawai tunda idan kaya ne tun yaushe na daina sawa. Amma ko da safen nan sai da ya Usman ya rarrankwashe ni, sai ka ce na yi mishi wani laifi, wai fa kawai don mun yi karo." Ta ce, "Ni kin tuna min sai ga ya Usman gidanmu jiya wai ya zo mu gaisa. Ni sai nake ganin tuntuni kamar zai ce yana so na." Ni ce, "Tab, ai wallahi kika yarda kika aure ya Usman shikenan ni da ke dan ba zan je gidan shi ba." Ta ce, "Kai dan Allah saboda me?" Na ce, "Lallai ashe son shi kike yi." Ta ce, "To bai dace ba." Na ja tsaki na ce, "Canza min labari. Ni 'yan gidan nan sai dai na kalle su kawai." Rahama ta ce, "Har mamaki kike bani. Yaya ma za a ce 'yan gidanku sun tsane ki ko kuma sun ƙi ki?" Na ce, "Duk abin da ake min a gidan nan haka ake miki a gidanku?" Kafin ta bani amsa Aisha ta yi sallama muka amsa. Ta ce, "Anta Asma'u ki je in ji wani mutum." Na ce, "Kin san shi?" Ta ce, "A'a." Na yi shiru can na ce, "Ba Suraj ba ne?" Ta ce, "A'a." Na ce, "To je ki." Na ce, "Wane ne kuma?" Jim kaɗan ta dawo ya ce saƙo zai baki. Na miƙe tare da cewa, "Rahama zo mu je." Ta ce, "Sai kin dawo." Na ce, "Don Allah ke dai zo mu je." Ta miƙe muka fita. Yana tsaye jikin gidanmu sanye da jeans da t-shirt, ban gane shi ba. Amma sai muka ƙarasa. Muka gaishe da shi na ce, "Kai ne kake nema na?" Ya ce, "Eh." Sai nake ganin kamar na san shi. Ya ce, "Kin san ni?" Na yi ɗan murmushi sannan na ce, "Eh to kamar dai na taɓa ganin ka." Ya ce, "Okay, to ni abokin kaftin ne." Na ce, "Wani kaftin kuma?" Ya ce, "Umar." Na yi wani irin bala'in haɗa rai. Yanzu na gane shi. Shi ne wanda na watsa wa ya Umar ruwa suna tare. Cikin masifa na ce, "To lafiya malam?"
Ya ce, "Kwantar da hankalinki, sunana Al'amin, na zo ne na yi magana da ƙawayenki don mu san shirinku da abubuwan da za ku yi." Na ja tsaki na ce, "Ka yi kuskure don ban gane nufinka ba. Zo mu je Rahama." Na yi gaba. Ya ce da Rahama, "Ke zo." Ta ce, "Asma'u, zo ki ji." Na yi tafiya ta. Ya ce, "Ke ƙawarta ce?" Rahama ta ce, "E." Ya ce, "Maganan bikinta, kin san angon baya nan, shi ne na zo na ji buƙatunku." Kan Rahama ya kulle, ta ce, "Auren Asma'u to da wa?" Ya ce, "Da yaya Umar, baki sani ba?" Rahama ta ce, "Ita ma ban yi zaton ta sani ba." Ya ce, "Shi kenan, yanzu ki je ki rubuto abubuwan da kuke da buƙata." Ta ce, "Anya ba kuskure ba ne, Malam? Ina ga ba Asma'un gidan nan ba ce." Ya ce, "Zan dai dawo da anjima." Ni kam ina shiga cikin gidan, na ci karo da anta amaryar gidan su ya Umar, ita da waɗansu mata. Sai na ji ta ce, "Yauwa, ga amaryar nan." Ta nuna ni, na kalle su cikin rashin fahimta. Su kam sai kallo na suke suna faɗin, "Tubarkalla, masha Allah, ga ta yarinya 'yar ƙarama, zai more aure." Na wuce ina faɗin, ni fa abubuwan da suke faruwa 'yan kwanakin nan suna ɗaure min kai. Na shiga cikin ɗakin Umma na jiyo hayaniyarsu. Ina isa na ga duk ɗaukacin 'yan gidanmu ne illa mama kaɗai ce ba ta gurin. Duk suna kallon kayan akwati. Na shiga ina faɗin, "Kayan wane ne?" Duk suka dube ni cike da mamaki. Umma ta ce, "Kayanki ne, shigo ki gani." Na dafa ƙirji na ce, "Ni?" Ta ce, "Ƙwarai." Anta Aina'u ta ce, "Wasa ake miki da za a miki ƙarya?" Na ce, "To wa zan aura?" Shema'u cikin ɗoki ta ce, "Kin ji daɗin ki, ya Umar fa za ki aura soja, dama ni ce. Ya Umar fa kika ce." Anti Fatima ta ce, "Ki gode Allah kike wani ya Umar." Na ce, "Na shiga uku ni Asma'u, na mutu." Anti Fatima ta ce, "Shegiya, a irin wannan halin naki ma ai ya rufa miki asiri." Da gudu na nufi ɗakin mama tana ƙirga kuɗi, na shiga a firgice. Na ce, "Mama, wai ni za a ma aure da ya Umar? Don Allah mama, bana son shi, ki taimaka min." Tsawa ta daka min, "Yi min shiru. Har kina da wani bakin son shi, an gaya miki shi ma son ki yake? To bari ki ji, roƙon shi aka yi ya aure ki. Don ma kada ki je kina ɗaga mishi hanci. Ki dube shi da kyau, ba ajinki ba ne." Mamakin mama ya cika ni. Na sha a zuciya nake magana, ashe ba haka ba ne. Na ce, "Anya mama, ku ne kuka haife ni?" Saukar mari na ji tare da faɗin, "Tsinto ki muka yi." Da gudu na fita, dama ni uwar kwakwazo, gashi ta same ni a gurin ido. Ihu na saka, ba kukan marin ba ne, sai na ƙin auren. Yau kam na ƙara yarda ba a ƙaunata, ba a sona, na shiga uku. Haka nake faɗa. Da gudu 'yan gidan suka fito daga falon Umma. Hajiya da Umma suka kama ni. Rahama ce mai tambaya ta a ruɗe, "Menene Asama'u? Asama'u, me ya faru?" Umma ta ce, "Kin ji halinki ke Asama'u, sai kwakwazon tsiya. Ba za ki faɗi magana ba." Cikin kuka na ce, "Don Allah Umma, ku taimaka min, ba na son ya Umar, mugu ne. Allah gara ku kashe ni da kanku." Anta Aina'u ta ce, "Duba 'yar iskar yarinyar nan, zai rufa miki asiri da wannan mugun halin naki zai aura, amma har kike faɗin baki son shi." Ban san lokacin da na ce, "Me yasa baki aure shi ba amma ni za a bani?" Na san dan ba a sona. Duka suka rufe ni da shi ita da Anti Fatima. Da ƙyar su Hajiya da Umma suka ƙwace ni. Suna musu faɗan me yasa za su dake ni. Na kubce na yi waje da gudu zan fita. Mama na ji tana cewa, "Kada ki fita a gidan nan." Ki cibis muka yi da yaya Usman, na bi gefen shi zan sharara da gudu, ya damƙo ni. "Gidan uban wa za ki je haka sai ka ce mahaukaciya?" Na ce, "Ni dai ku bar ni kawai in tafi." Ya wurgo ni cikin gida. Mama da kanta ta ɗauki itace ta shiga dukana. Rahama ta rungume ni tana kuka. Mama ta ce, "Matsa ko ke ma in maka miki." Su Hajiya suka shiga tsakani. Sosai nake kuka, Hajiya ta ce, "Kin jawo kanki duka a banza." Cikin kuka na ce, "Ba a so na Hajiya, wallahi an tsane ni." Hajiya ta ce, "Ba tsana ba ce, ke ba abin alfahari ba ne gurinki?" Na ce, "Haba Hajiya, wani irin abin alfahari? Dubi yadda aka bar su Anta Aina'u suka yi karatunsu. Sai ni ce za a ma aure, kuma maimakon a bani wani sai a ban wannan mugun ya Umar. Wallahi na san kashe ni zai yi." Hajiya ta ce, "Wane ne mugun? Umar ɗin?" Ban ba ta amsa ba, na ci gaba da kukana. Rahama ma kukan take tana bani haƙuri. Kafin wani lokaci zazzaɓi ya rufe ni, fuskata ta kumbura. Rahama ta ce, "Bari na je gida na sanarwa mama." Ni dai ina ƙudundune, ban san lokaci ya yi nisa ba, ashe har dare ya yi. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu, wanda tsohuwar marubuciyar na Halima Ke Mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa. Mun gode.